Hauwa ta rungumi 'ya'yanta guda biyu, Halima da Aisha, suka fita da gudu daga cikin wannan gida. Ai kuwa suna fita gidan gaba ɗaya ya rushe, sannan duk wani abu da butan nan ta ba su na arziki gaba ɗaya ya ƙare, suka neme shi suka rasa. Suka koma tsohon gidansu suka ci gaba da rayuwa cikin ƙasƙanci da wulaƙanta. Ta ci gaba da yin aikinta yayin da mutanen ƙauye suka yi ta zumɗanta suna mata gori da kuma Allah wadarai da abin da ta aikata.
Voice of Sadi.
Labarin wata tsohuwa mai suna Hauwa da buta mai magana. A wani ƙaramin ƙauye mai suna Ɗanbala, wanda yake zaune a tsakanin manyan tsaunuka a cikin ƙasar Najeriya, akwai wata talaka mai suna Hauwa. Hauwa tana yin rayuwarta ne cikin wahala da rashin jin daɗi. A wannan ƙauyen kowa ya san Hauwa da fafutuka da neman na kanta. Koyaushe takan je gidan masu kuɗi domin ta yi musu aiki, wanke-wanke da kuma wanki. Duk yadda kaya suka yi dauɗa suka yi datti, takan ɗauka ta je rafi ta wanke su, ta shanya su su bushe sannan ta ninke ta kawo musu. Kowa ya san ta a kan wannan sana'a tata, sai dai kuɗin da ake biyan ta ɗan ƙalilan ne, amma takan karɓa ta yi godiya domin ta samu abin da za ta ba wa 'ya'yanta abinci, wato Halima da Aisha. Halima da Aisha 'yan mata ne, suna taimakon mahaifiyarsu a kan wannan sana'a tata. Duk da ba sa jin daɗin yadda suke gudanar da rayuwarsu, koyaushe ba su da abincin da ya wuce cin tuwo. Tuwo har ya zama jinin jikinsu. Koyaushe idan sun gifta, mutanen ƙauyensu suna yi musu zumɗe suna tsokanarsu da cewa tuwo shi ne ƙanshin da jikinsu yake yi. Koyaushe sukan jin zafi da takaici akan wannan abu da ake gaya musu. Ita ko mahaifiyarsu wato Hauwa, koyaushe ba ta damuwa da abin da ake bata. Duk yadda aka kai da ƙasƙanta kaya da wulaƙanta su, to za ta ɗauka ta je rafi ta wanke sannan ta dawo da su. Hauwa tana da matuƙar tsafta, ba ta son ƙazanta ko kaɗan. Hakan ya sa kowa yake son ya yi mu'amala da ita, ya ɗauki kayansa ya ba ta ta wanke ya biya ta haƙƙinta. Da Aisha da Halima kuwa koyaushe suna jin zafin yadda suke gudanar da rayuwa, musamman idan suka fita aka tsokane su. Ba sa iya zama a cikin yara 'yan uwansu. Koyaushe sai dai su raɓe su su kaɗai ko su zauna a cikin gida idan mahaifiyarsu ba ta nan. Gidansu na ƙasa ne mafi ƙasƙanci a cikin garin, amma a haka suke yin rayuwarsu cikin jin daɗi da takaicin amma abin da yake damunsu. Suna matuƙar jin haushi a duk lokacin da mahaifiyarsu ta ɗauki tuwo ta ba su. Ba sa son cin tuwo, amma babu yadda za su yi, domin ba su da abincin da ya wuce wannan tuwon. Don haka suka yanke shawarar su gaya wa mahaifiyarsu. Wata rana sun fita, yara 'yan uwansu suna ta tsokanarsu, suna zumɗansu a kan cewa tuwo ya zama jinin jikinsu. Abin ya matuƙar ɓata musu rai, don haka suna zuwa gida suka samu mahaifiyarsu suka ce, "Wai shin mama, a haka za mu ci gaba da wannan rayuwa kullum cikin cin tuwo? Mu gaskiya mun gaji da wannan tuwon, yau sai dai a sake mana abinci." Hauwa ta ce, "Ya kamata ku yi rayuwarku kamar yadda kuka saba yin ta. Kun ga dai ba mu da ƙarfi, ba mu da wanda zai taimaka mana sai Allah. Duk wannan fafutukar da nake yi, ina yi ne saboda ku ji daɗi. Idan kun ce ba za ku ci tuwo ba, to meye abin da za ku ci? Ya kamata ku kau da kai akan duk wani wanda yake muku ba'a ko yake tsokanar ku. Idan suka ga ba ku damu ba, su ma za su gaji kuma su daina tsokanar ku. Yau na yi muku wata miya mai daɗi, don haka ku zo ku ci abinci." Haka suka ɗauki tuwon suka ci cikin jin daɗi da abin da mahaifiyarsu ta gaya musu. Tun daga wannan lokaci suka daina damuwa da tsokanar da mutanen ƙauye suke musu. Duk lokacin da suka fita aka tsokane su, kawai sai su yi dariya. Da mutanen ƙauye suka gane cewar sun daina damuwa da abin da ake musu, sai suka daina, su ma suka zama ƙawayensu. Koyaushe suke zama tare suke yin wasa. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi mini comment da sharing da kuma like. Wata rana Hauwa ta je rafi domin yin wanki. Tana cikin wanki ne sai hannunta ya zame ya faɗa cikin taɓo. Yana faɗawa sai ta ji ta ɗora hannun nata a kan wani abu. Ta buɗe wannan abun tana ta yin haka Har ta kamo abin da ta dafa ɗin. Tana ɗauko shi ta ga wata kyakkyawar buta da aka haɗa da wani abu da bata san menene ba, tana ta sheƙi da walƙiya, sannan da fuskar mutum a jikin butar. Sai ta ji butar ta yi magana tana cewa, ki ɗauke ni ki kai ni gidanki, sannan ni buta ce ta sihiri, zan biya miki dukkanin buƙatunki. Hauwa ta yi matuƙar mamaki da jin wannan buta ta yi magana, amma sai ta rungume ta, ta ɗauke ta, ta kai ta gidanta. Ta shiga cikin ɗaki ta ajiye ta. Buta ta ce, yauwa, yanzu ki faɗa min dukkanin abin da kike so. Hauwa ba tare da dogon tunani ba ta ce, ina son babban gida mai kyau da suturu na alfarma da abincin da za mu dinga ci mai daɗi da ni da 'ya'yana. Mu wuce gori a wannan ƙauyen, wannan shi ne buƙatata. Buta ta ce, an cika muku wannan burin, amma da sharaɗi, kada ku sake ku yi abin da zan fusata. Hauwa ta ce, insha Allahu, na yi alƙawari ba zan miki abin da zai fusata ki ba.
Ta kirawo Halima
Da Aisha ta ba su labarin abin da ya faru. Suka yi ta murna, a nan suka nemi a ba su abinci da naman kaji. Ai kuwa buta ta ba su, suka ci suka ƙoshi, nan da nan rayuwarsu ta fara sauyawa. Mutanen ƙauye sun ga canji daga gare su, koyaushe sukan zo ƙofar gida su baje abinci mai daɗi da nama iri-iri su ci, sannan kayansu ya sauya, sutura kala-kala suke sawa, gaba ɗaya sun sauya kala. An musu wani ƙaton gida a cikin ƙauyen wanda ba a san ta yaya aka gina shi ba, kawai sun gan shi ne. Hankalin mutanen ƙauye ya yi matuƙar tashi da ganin wannan sauyi. Koyaushe suna gulma da munafunci a kan sai sun gano dalilin wannan arziki na Hauwa. Amma Hauwa ba ta kulawa da duk abin da suke faɗa, koyaushe sabgarta kawai take, ta daina yin aikatau ɗin da take yi. Da Halima da Aisha ba su da burin da ya wuce kawai su ji daɗi, koyaushe a ba su nama da abinci na alfarma su ci su ƙoshi, wannan kaɗai shi ne abin da yake faranta musu rai. Amma fa Hauwa sai ta sauya hali, tunda ta ga ta samu wannan arziki. Tun daga wannan lokaci sai Hauwa ta sauya hali. Gabaki ɗaya mutanen ƙauye idan suka zo neman taimako wajenta sai ta ba su rance, idan ta ba su rance sai ta ƙara musu kuɗin ruwa. Duk wanda ya tsallake ranakun da ta ce ya kawo bai kawo ba, to da ita da 'ya'yanta Halima da Aisha za su je su ta wa mutum wulaƙanci har sai ya ba da wannan kuɗin. Haka Hauwa ta yi ta rayuwa tana ba wa mutane bashi kuma tana wulaƙanta su da isgilanci iri-iri. Mutanen ƙauye ba sa jin daɗin abin da take musu, amma ba su da yadda za su yi, saboda daga gare ta ne kaɗai suke samun rancen kuɗi har su biya buƙatunsu na yau da kullum. A wannan lokaci ne da Buta ta ga wannan abu da Hauwa take yi, kawai sai ta fusata ranta ya ɓaci. Don haka Hauwa tana zuwa Buta ta ce, a yau sai na yi maganinku, dole ne ki ba ni 'ya'yanki domin su zama hadiyya a kan abin da na yi muku, idan kuma ba haka ba duk wani abu da na ba ku to sai na ƙwace. Hauwa ta kama kuka tana ta nadama akan abin da ta aikata wa mutanen ƙauye. Ta dinga ba wa Buta haƙuri domin kada ta ɗaukan mata 'ya'ya. Ba za ta iya ba da fansar 'ya'yanta ba, amma Buta ta sauya mata da wani abu, lallai za ta ba da. Buta ta ce babu abin da take so sai dai ta ba ta ɗaya a cikin 'ya'yanta, idan kuma ba haka ba to duk wani abu da ta ba su lallai sai ta ƙwace su. Hauwa ta rungumi 'ya'yanta guda biyu, Halima da Aisha, suka fita da gudu daga cikin wannan gida. Ai kuwa suna fita gidan gaba ɗaya ya rushe, sannan duk wani abu da butan nan ta ba su na arziki gaba ɗaya ya ƙare, suka neme shi suka rasa. Suka koma tsohon gidansu suka ci gaba da rayuwa cikin ƙasƙanci da wulaƙanta. Ta ci gaba da yin aikinta yayin da mutanen ƙauye suka yi ta zumɗanta suna mata gori da kuma Allah wadarai da abin da ta aikata. Hauwa da 'ya'yanta sun yi matuƙar nadama kuma sun yi da na sani da abin da suka aikata. Da sun kwantar da kai, da sun ci arziki har sun bar shi, amma ga shi yanzu son zuciyarsu da kwaɗayi da wulaƙanci ya ja musu komawa gidan jiya. Labarin ya zama abin tunatarwa akan cewa kwaɗayi ba shi da wata makoma face wulaƙanta. Saboda haka mu dinga zama masu gaskiya da kuma cika alƙawari, sannan wulaƙanci ba abin yi ba ne.
Masu kallo da sauraro, akwai tarin bidiyoyi na waɗanda ba ku kalla ba. Ga masu buƙata.
Sai su je ƙasan wannan bidiyo su danna domin su kalla. Sannan akwai Telegram link ɗina a ƙasan description. Shi ma idan kuka je, duk mai buƙatar labarai na da tatsuniyoyi na, to ya shiga ya danna, insha Allahu zai same su cikin aminci, masu dogon zango da gajeren zango. Sai dai ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa da liking da kuma comment, domin shi yake bani ƙwarin gwiwa nake kawo muku daɗaɗɗen labarai na da daɗaɗɗen tatsuniyoyi na.